Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ahmad da ke tuka motar Gaddafi da suka taho a ciki, sai faman murmushi suke suna sakarwa juna. Ahmad abin mamaki bakunansu sun kasa furta komai. Yakan jiyo dai ya kalle ta lokaci-lokaci, ita ma dai satar kallon shi take yi ta gefen ido. A cikin wannan yanayin har suka je gida lafiya. Sosai gidan ya yi ma Rumana kyau duk da kasancewarsa madaidaici. Kuma ba su kaɗai ba ne, amma sashin kowa daban, dan ɓangare uku ne a gidan kuma duk haya suke a ciki. Bayan Ahmad ya fakin ya zagaya ya buɗe ma Rumana ita ma. Wannan girmamawa ta ƙayatar da ita sosai, ta murmushi tana miƙa mishi hannu kamar yadda ya miƙa mata nashi shi ma. Haka suka taho riƙe da hannun juna. Sai da ya ɗauki wasu kayan sannan ya nuna mata hanyar alamar su je. Ta yi guntun murmushi, ita ma ta ɗauki akwatin Zainab da ya rage, dan ba su wani kwaso kaya ba kamar yadda ya ce mata. Akwatinta babba ita wata Haisam, sai na Zainab ɗan madaidaici, sai handbag ɗinta. Kansa ya girgiza mata alamar ta ajiye zai ɗauka, amma sai ta noke kafaɗa tare da girgiza mishi kai. Ya rumshe ido yana kaɗa mata kai alamar su je to. Gaba ya tana bin shi a baya har ciki. Sosai gidan ya kuma kayatar da Rumana dan ya haɗu babu ƙarya. Rayuwa kenan, duk mai rai baya yanke ƙauna da rahama Allah. Ko a mafarki ba su taɓa tunanin zuwa wannan matsayin a rayuwarsu ba. Rungume ta da ta ji an yi ne da zare akwatin hannunta ya sa ta kawo numfashi mai ƙarfi. Ta dawo duniyar mutane, kallonsa ta shi ma ita yake kallo. Ya zare handbag ɗin hannunta yana kuma kallonta. Ita ma kallon shi take saboda tsabar kewar da suka yi wa juna. Rungume sai ga hawaye yana zubowa a idanuwanta. Har da shasheka. Murmusawa yayi yana haɗiye abin da ya tokare mishi a makoshinsa saboda yayin da yake jin kukan Umar Rumana ɗin. Ɗago haɓar ta yi yana kallon ta yana girgiza mata kai alamar ta yi shiru, shine kuma gashi suna tare. Cikin ƙarfin hali ya ce mata, "Mu je ki yi wanka, kin ga akwai gajiya a jikinki, kafin ki zo ki bani labarin gida." Sauke numfashi ta yi tukunna ya sake ta. Bayan sun yi wanka, Ahmad ya fita gabatar da sallar magariba da isha'i, ya bar Rumana ita ma za ta yi a nan. Kafin ya dawo da abin da Hafsa ta ce mata ta yi amfani da shi. Kasancewar su cikin su ta beke ba sa tare da yunwa, Ahmad ya shigo ba tare da ya taho musu da komai ba. Dan duk wani fruit da lemuka akwai su a gidan. Ko da ya dawo zaman gaisa suka yi da tambayar yan uwa da abokan arziki. Daki-daki kuma take sanar mashi da saƙon gaisuwar kowa. Ya ji daɗi kuma yana ta amsawa da godiya. Daga ƙarshe dai hirar ta canza salo zuwa ta masoya. Washe gari kallo guda za ka yi musu ka fuskanci ɗimbin farin cikin da suke ciki. Allah ya so ma ranar ta zo a ranar hutu, ba zai je makaranta ba. Amma ya dace ya je wajen business ɗinsu da suke yi shi da Gaddafi. Kamar yadda ya saba duk ran da bai da karatu yana zuwa. Sai dai ba zai iya hakan ba to tunda ma safe Gaddafin ya kira shi akan ya hutashe shi ba sai ya fito ba. Hakan ne ya saka Ahmad sake bararrajewa suka yi ramuwar baccinsu. Ko da suka tashi ma tare suka shiga kicin suka haɗa abincin rana, don ba a ce mishi breakfast ba. A wannan yini dai gaba ɗaya a kogin masoya suka yi shi. Suna manne da juna, kowa na ba ɗan uwanshi labarin abin da aka yi a watanni 11 da ba sa tare. Sai kiran 'yan gida da Ahmad ya suka gaisa. Washe gari ma har rana Ahmad na gida, sai da kyar da yamma ya iya fita makaranta saboda yana da lakca ɗin yamma. Kwanan su Ummu Ruman 5 da zuwa Saudiya sannan su Haisam suka dawo nan gidan. Familin Ahmad ya dunkule waje guda kamar yadda ya daɗe yana kewa. Nan da nan shaƙuwa ta shiga tsakanin shi da Haisam sosai dan yana jin sa a jiki shi da Zainab dan su samu farin ciki da tsamo su a cikin dangi da ya soyayya kuwa shi da gwal ɗin shi ba a cewa komai. Suna da watanni 2 da zuwa Saudiya, Ahmad ya nema wa Zainab makaranta, shi ma Haisam aka sa shi. Duk da ma dai Gaddafi ne ya ɗauki nauyin saka Haisam makaranta don yana ƙaunar yaron. Haka za su zo su ɗauke shi ya je can ya musu kwanaki 2. Wannan ya sa Haisam ya zama mai gida biyu. Yau yana gidansu, gobe yana gidan su Gaddafi.
Idan ma aka yi kwanaki ba a kai shi ba, sai ya ta kuka yana kiran sunan Sumayya wacce suka shaƙu. Ita ma da Ummu Ruman ɗin, Ahmad yana da burin saka ta makarantar, dan shi dama can shi mai sha'awar son ganin iyalin sun yi zurfi a karatu ne. Hakan yasa ya ji ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, duk da shi ba mai ƙarfi ba ne, zai yi ƙoƙari da abin da Allah ya hore mishi insha Allah, tunda dai karatu ne ya kawo shi ƙasar ba kasuwanci ba. Amma duk da haka babu abin da zai ce ma Ubangiji sai alhamdulillahi. A gefe kuma yana ta zuba ido ya ga gwal ɗinsa ta fara laulayi. Na Ahmad ya kwari ko dan koda ciki ta samu yanzu ba su da wata damuwa. Balle ma yaron yana da girman jiki, hakan yasa ta yaye shi tun yana da shekara 1.5. Gashi har yanzu har yana da shekara 2 da wata 1. A Najeriya kuwa lamarin Samina abin ya ƙara rincaɓewa. A gidan Ma'aruf, dan tunda Mufida ta yi komai ya ƙara canza salon taku. Irin shagalin da aka yi wajen wannan haihuwa da barnar kuɗin da Ma'aruf ya yi, abun har ba a cewa komai. Dan mahaifiyar Ma'aruf kanta lamarin ya girgiza ta, haka ma 'yan uwansa, tunda kowa ya san ba haƙƙinsa ba ne shi kaɗai kuɗin da yake taɓargaza da su. Amma saboda son kuntata ma Samina sai ba su nuna ba balle zancen ya fito. Kowa ya haɗiye abin a ran shi, dan dai kam tabbas Mufida ba wai ta bar Ma'aruf hakan nan ba ne. Dan kuwa mahaifiyar shi ta tsaya tsayin daka akan sai ya auri Mufidan. Ramar da Ma'aruf ya shigo ɓangaren Samina da ƙudurin sauke haƙƙinta har ta manta. Duk ta fige idan ko lokacin bikin su Fa'iza a wannan tashin hankalin ta je. To bayan ma bikin su Fa'izan sai abubuwa suka kuma taɓarɓarewa. Dan ganin Ahmad a wajen taron bikin nan ya dawo mata da sabuwar zazzafar ƙaunar da take mishi, wanda kwaɗayi da son duniya ya danne shi a wancan lokacin. Kullum shine a mafarkinta, shine tunaninta, saboda shi duk dare sai ta yi kuka mai yawan gaske. Ga tashin hankalin gidan miji, ga dai ci da sha, amma babu miji, babu farin ciki, babu ƙauna daga ahalinsa, ya kuma hana kowa zuwa gidan a ƙawayenta. Wannan yasa ta haɗu ta kuma lalacewa, ko gidansu ba ta son zuwa. In dai ta fita iyakar da gidan Inna Mari, a can suke haɗuwa da Mama Gaje. Mutanen gidan kuwa duk sun ɗauka ko laulayin ciki Samina ke yi, shi yasa ta ɗauke ma gidan kafa. Amma kuma ba su ji wani labarin ba har tsawon watanni da zuciya za ta iya ɗauka ba wannan hasashen ba ne. Ta amshi namba Ahmad, daga baya kuma sai aka sanar mata ai baya ƙasar, dan ita bata san zai tafi Saudiya ba. Mama Gaji bata sanar mata ba gudun kar ranta ya ɓaci. Babu kalar kulle-kullen da ba su yi ba, amma asirin nasu ya bar tasiri a halin yanzu. Sun rasa ina matsalar take. Bai san matsalar su ita ce Mufida ba, don ita ma sai da ta yi duk wani yunkurin daƙile su kafin ta kafa nata shedancin tsibbin ga Ma'aruf da ahalinsa. A yanzu babban tashin hankalinta shine Ma'aruf kullum cikin zarginta yake akan wai maza take bi. Dan watanni ɗaya ya ɗauka bai yi tarayya da ita ba, dan ba zai yiwu tana bin mazaje ba shi ma ya je. Gashi haƙurinta ni ma yake kare akan hakan. Ta sha yi mishi rantsuwa ita ba abin da yake yi, amma ina, ko kula ta bai yi ba, baya sauraron ta. Ta ma rasa abin da za ta yi, abin da bai sani ba komai yawan buƙata na ɗan adam in har yana cikin tashin hankali baya ma tuna wannan, musamman ma mu mata da muke da rauni. Ƙaramin ɓacin rai kan gusar da buƙatar mu ji ba ma buƙatar namiji. Wasa-wasa abu ya fara tsamari tsakaninta da shi akan wannan magana. To abu ne lamari na kwakwalwar ɗan giya da babu masa akan shi sam, balle ya san ɗawainiyar da rayuwarsa take ciki. Yau da su Rumana suka cika watanni 2 da tafiya, rikici ya balle tsakanin Samina da Ma'aruf akan sai ta faɗa mishi da wa suke cin amana auren shi. Dan a daren ya shigo gidan a make Mufida ta hana shi shiga ɓangaren ta, shine ya nufo nan ya iske Samina yana sumbatu na begen Ahmad. To da yake a make Ma'aruf yake, sai kwakwalwar shi ta bashi wani abin daban. Tun a daren ya fara dukanta, sai dai dukan bai nisa ba ta gudu ta buya a ban ɗaki. Shine Allah ya takaita abin. Da safe kuma bata fito ba har ya bar gidan, ya kuma je yayin da abin a ran shi, ko a ofis ɗin ma tunanin da yake. Shi ne da ya dawo cin abinci a sashin Mufida ya nufo ya ci abincin. Yana gama ya nufo ɓangaren Samina ɗauke da yarinyarsa da Mufida ta haifa mishi. Sai kuma gashi ta ƙi Ya taki babbar sa'ar iske ta a falo kwance tana tunanin Ahmad da yanzu ya zame mata abokin rayuwa. Ganin yana cikin hankalin shi yasa ta yi tsammanin babu abin da zai faru. Ba su yarda ba sa yarda ta ɗaukar musu ya, don haka yanzu ma kallo ɗaya ta yi musu shi da ‘yar ta ɗauke kanta. Sai dai tambayar da ya jiwo mata makamanciyar ta jiya sa ta tashi zaune a rikice. Tun ana zancen da fatar baki har ta kai ya ajiye yarinyar ya makure Samina. Dan ya tabbatar mata idan bata sanar mishi da wa take tarayya ba sai ya halaka ta. Tashin hankalin da Samina take ciki ne ya sa ta burkice masa ita ma. Yana kai mata duka tana rama, kafin ka ce kwabo sun kaure da faɗa. Sosai hayaniyarsu ta kaure gidan. A kuma lokacin ne Afra ta rarrafa zuwa ga wata kwalbar ruwa lalle da Samina ta ajiye gefen kujera, ta ɗauka ta saka a baki. Suna ta damban bala'i, ita ko tana wasa da ita har Allah ya bata nasarar buɗewa ta juye ruwan cikin bakinta ta shanye. Mufida duk tana a ɓangaren ta tana jin wannan bala'i sai kwasar dariya take yi. Daga ƙarshe ta fito da nufin zuwa domin ta sha kallo a zahiri ba ji da kunne ba, sai dai ta iske kallon zahiri kuwa wanda ba ta yi zato ko tsammani ba. Dan daidai baby Afra na shure-shuren mutuwa ne ga dafara na fita a bakinta tana fitowa. Ihun da ya dawo da hankalin Maruf da Samina ta kwala tana nufar Afra, su ma duk sai suka kalli wajen. Maruf shi ma ya isa da gudu suna jijjiga Afra tare da Mufida. Daga ƙarshe dai ya fusge yarinya ya fita da gudu da ita. Ya waje, Mufida da Samina suka take mashi baya a matuƙar tashin hankali. Tabbas wannan yanayi za a iya kiran shi da rubutacciyar ƙaddarar Samina. Dan ko bayan an kai Afra asibiti, likitoci na amsa Mufida na kuka ta kira 'yan sanda akan ba za ta yarda ba. Samina ce ta yi yunƙurin kashe mata ya. Maimakon Maruf da ya san gaskiyar lamari ya hana ta, tunda daga shiyar Samina ba su san me Afra ta ci ba, ya sanadin shigar ta wannan hali. Sai ya shiru, Mufida ta kira 'yan sanda. Samina na gida cikin matuƙar tashin hankali dan ba su bari ta biyo su ba. Bayan tafiyar su ne kuma ta fahimci abin da Afra ta sha ɗin. Ƙaddarar da ke biye da ita ta saka ta ɗauke kwalbar ruwan lallen ta sa a shara tare da goge wajen, wai don kar Mufida ta juya abin a dawo ana zargin ta. Bata san hakan da ta yi shine babban kuskuren da ta afka a rayuwarta ba. Dan ta gama kammala babu jima sai ga Mufida da 'yan sanda. Basu wani tsaya jan zance ba suka wuce da Samina tana kuka tana rantsuwa akan ba ita ta aikata ba. Amma suka ƙi sauraron ta, haka suka wuce da ita station. Kafin a ɗauki dogon lokaci kuma magana ta fara baza dangi har gidan su Samina ta kai. Babu kuma mai faɗan gaskiyar lamari sai cewa aka yi Samina ta ba ma 'yar kishiyar tafiya fiya ta mutu saboda tana bakin cikin ita bata haihu ba. A asibiti kuma babu wani bayani dangane da jikin Afra daga likitoci, suna ta dai shige da fice. Ɗakin da aka kwantar da yarinyar saboda Adam da ya tsaya tsayin daka akan komi. Komai ya hargitse, gaskiya ta kasa fita a bakunan mutane. Kowanne furuci da ya fito daga bakinsa na zargin Samina ne. Ci aka yi ba ta ɗauki ranta a bakin komai ba ita kanta dama. Dan ta taɓa shan fiya-fiya, shi yasa yanzu ma ta ba ma 'yar mijinta. Mama Gaje ta koma tamkar ƙaramar mahaukaciya. Haka ma Inna Mari, ga Baba Shau ya ce babu hannunsa a ciki. Baban su Ahmad da Mudansir ne ke ta shige da fice a station ɗin, amma ko ganin Samina an hana su. Dan 'yan sanda sun ci kuɗi sun yi hani an wajen Mufida da ta saka musu komai. Maruf kuma ya kasa kare Samina ko so ɗaya. Afra bata mutu ba, amma yarinyar na cikin mayuwacin hali, har ma ta kai sai an mata aiki a ciki saboda ɓarnar ruwan da lallen ya mata. Ya taɓa hanjinta da kayan cikinta. Yanzu ana maganar shiga kotu ne, don haka aka ce su baba su je kawai su nemi lauya wanda zai kare su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.